الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muna magana akan aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa ma akala ahadun ta'aman khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ba wani mutum da zai ci abinci wanda yake mafi alkhairi face wanda yake cin abincin ta hanyar aikin da hannunsa yake yi. Ma'ana ana nufin abin da mutum yake sana'antawa ta hanyar da yake samun abinci, to wannan shine mafifici kuma shine mafi alkhairi. Ya ce wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amali yadihi. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance yana cin abinci daga cikin aikin da hannunsa yake yi. Wannan yana nuna mana cewa annabawan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su zuwa ga al'umma, to dukkansu suna da sana'o'i. Shine ma mala ya ce mana wa kana Zakariya najjaran. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya kasance kafinta ne mai harka ta abin da ya shafi sassaƙa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun kasance masu aiki, masu sana'a. To wannan dai yana nuna mana cewa harka ta kasuwa abin so ne ga musulunci, kuma abin da ake so kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya ci abinci ta hanyar abin da yake aikatawa da hannunsa ba tare da ya jira wani ya bashi ba. Sannan akwai abu na gaba wanda shi ma harka ce ta rayuwa wanda mutum zai iya yi ta zama sana'a gare shi, shine yin itace na sayarwa. Mutum ya je ya yi itace ya kawo ya sayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa li'an ya hataɗiba ahadukum huzmatan ala zaharihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu aw mana'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya tafi ya je ya yi damin itace ya ɗora a bayansa ya zo ya sayar, Allah ya kare masa mutuncinsa saboda wannan abu da yake yi, wannan shi ya fi alkhairi a gare shi a bisa ya riƙa roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. To wannan yana nuna mana cewa ashe a musulunci babu zaman kashe wando. Ko da mutum ba shi da jari da zai ce bari ya harkar kasuwa, ashe zai iya ya je ya yi wata sana'a, tunda dai mutum ya je ya yi itace a daji ya zo ya sayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shine mafi alkhairi fiye da ya yi roƙo. Roƙon nan ko da an bashi, bare ma a ce ya roƙa ɗin kuma ba a bashi ba. Saboda haka musulunci yana umarnin da kowa ya zama mai aikin yi. Sannan akwai wata hanya ta samu a musulunci, ita ma wannan hanya tana da kyau ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya rayuwarsa ta wannan hanya, ita ce farauta. Musulunci ya halatta yin farauta. Farautar nan mutum zai je ya yi da kansa ne, ko kuma zai horar da wasu dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya hore cewa za a iya koya musu harkar kama abin nan a daji, naman daji wanda shari'a ta yadda a ci, sannan kuma a koya wa shi wannan ko kare ne ko menene ko tsuntsu ne, a koya masa ya yi farauta. Musulunci ya yadda za ka iya mai da farauta ta zama sana'a gare ka, amma sai a bi dokoki a kiyaye abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. To anan wani na nuna mana cewa farautar nan fa da musulunci ya ce a iya yin ta kuma ta iya zama sana'a. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Allah subhanahu wata'ala ya ce uhilla lakum saydul bahr, an halatta muku wato farauta ko su na teku, wa ta'amu, da kuma cin abincin da aka kama ta wannan hanya, mata'an lakum wa lis-sayyara, kuma wannan fajin daɗi ne gare ku da kuma matafiya. To an halatta yin farauta a tudu, an halatta yin farauta a cikin ruwa. To wannan ma kaga yana nuna mana cewa wani zai ɗauki sana'ar ta su na kifi ya zama shine sana'arsa, Wani kuma farauta ita ce sana'arsa. Sannan akwai hanyar da musulunci ya yarda da ita, ita ma hanya ce ta samu. Idan mutum Allah bai bashi yadda zai yi ba, sannan kuma daular da Allah ya sa ya rayu a ciki tana da dukiyar da za ta riƙa bashi wani kuɗi na musamman, ko a wata, ko a shekara, ko a mako, to wannan ma musulunci bai hana wannan ma. Amma fa matuƙar mutum ba shi da yadda zai yi, watakila saboda tsufa, watakila saboda larura ta ciwo, watakila saboda wasu matsaloli bayan da zai yi, ta wannan ma hanya ce wacce za a iya samun dukiya ta wannan hanya da kuma abinci. Sannan akwai abin da ake cewa jinga, mutum ya sa a yi masa aiki ko ya je ya yi aikin shi a biya shi. Wa misali, mutumin da dabbarsa ta ɓata ko aka sace masa mota ko wani abu, ya ce duk wanda ya samo min ita zan ba shi kaza, to sai a tafi nema, wanda Allah ya sa ya samu sai a zo a biya shi. Ma'ana ya yi aiki ta hanyar halal kuma Allah ya ba shi lada don ya je ya nemi halal, ya yi sana'a, ya samu abinci da zai ci ta hanyar aikin da shi ya yi. Sannan akwai hanya ta gaba, ita ma hanya ce ta samun wato abinci ko ta samun kuɗi. Idan wato karɓar kyauta, ta yiwu wani a zo a bashi kyauta, to shi ma halal ne, zai iya amfani da wannan kyauta da aka bashi a matsayin halal ɗinsa ce. Haka kuma tsintuwa, idan mutum ya tsinci wani abu wanda shari'a ta yadda a tsinta, to idan ya yi cikiyar mai shi bai samu ba, aka yi shekara guda ba a samu wannan ba, to za a iya baiwa wani ya yi amfani da shi, ko kuma shi wanda ya yi tsintuwar zai iya amfani da shi bayan an yi ciki a tsawon shekara guda ba a samu ba, za a iya amfani da shi. Amma fa in mai shi daga baya fito, za a iya bashi kayansa, kuma za a nema a bashi. Sannan akwai hanya ita ma ta samu, wasiya da gado. Idan mutum ya ce yana da dukiya, idan Allah ya yi masa rasuwa a baiwa wane kaza a cikin dukiyar da Allah ya bashi, to wannan ma musulunci ya yarda za a iya zartar da wannan wasiya, matuƙar wasiyar bata wuce 1/3 na abin da ya saura a cikin dukiyar ba, bayan an yi ɗawainiyar binne shi, bayan an yi cire bashi in akwai, to sai a bada wannan wasiya matuƙar bata wuce 1/3 na abin da ya saura ba. Haka hanyar gado ita ma hanya ce da mutum zai iya samu, watakila ɗansa ko babansa ko matarsa ko wanda yake iya cin gadonsa kaman baffa da sauransu, ko 'ya'yan baffani ko kanne da sauransu da yayu, waɗannan ma su ana iya cin gadonsu, kuma mutum iya samun dukiya ta wannan hanya, ita ma halalce. Sannan akwai hanya ta hanya wato ta samun kuɗi, kamar mace da za a aure ta a bata sadaki, wannan sadakin halal ne, ita ma hanya ce ta samun kuɗi. Sannan abin da mutum yake samu wato daga dukiyar zakka, ta yiwu mutum yana harkarsa, wani ya cire dukiya a bashi wannan dukiya ko a bashi daga ciki, ita ma hanya ce ta samu, kuma musulunci ya yarda da wannan hanya. Da sauran sadakoki waɗanda musulunci ya yarda a yi, kuma duk wanda aka baiwa ya ci halal. Sannan akwai abin da mutum yake samu na hanyar ciyarwa, misali wajibi miji ya ciyar da matarsa, ya bata kuɗi ta sai abincin ne, ko kuma uba wajibi ya ciyar da 'ya'yansa ƙanana, ko kuma 'ya'yansa ko da manya ne waɗanda ba su da lafiya ko ba su da yadda za su nemi abincin da kansu, nan ma wajibi ne uba ya ciyar da su ko ya ba su kuɗi su saya, wannan ma hanya ce ta samu. Haka kuma ɗan, idan Allah ya sa shi yana da shi, babansa ba shi da shi, to nan ma wajibi ne ɗan nan ya ciyar da uban ko kuma ya riƙa baiwa baban kuɗi yana cin abinci, wannan ma hanya ce ta samu wacce musulunci ya yarda da ita. To wannan yana nuna mana cewa musulunci ya yi tsari na yadda za a yi a samu harkar dukiya ko kuma abin da mutum zai dogara da shi bayan shi ya dogara da Allah, sannan kuma ya zama yana da wannan irin aiki da zai yi don ya riƙa samun abinci. To shi musulunci ya saba wa tsari irin na jari hujja, wato ra'asmaliya, wanda suke sake harkar samu ba bambanci tsakanin halal ne ko haram. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba.
Haka kuma musulunci bai yarda da abin hanyar da ake ta ishtirakiya ba, wanda za a hana mutum ya mallaki dukiya. A musulunci an ba da dama mutum ya mallaki dukiya, amma an ba shi hanya kar ta wuce kaza, kuma karta, ma'ana kar ka mallaki dukiya ta hanya kaza, kar ka mallaka ta hanya kaza. Misali, mutum ba zai caca ya samu dukiya ba, haramun ne. Mutum ba zai sai da giya a matsayinsa na musulmi ya samu dukiya ba, haramun ne, da sauran abubuwa da annabi Allah subhanahu wataala ya haramta. Saboda haka wani ya nuna mana cewa musulunci addini ne wanda yake daidaita al'amari ba tare da ya ƙayyade samu ba, sai dai ya ƙayyade hanyoyin samun. Mutum zai iya mallakar dukiya ko nawa ce, ba za a ce don me dukiyarka ta zama kaza ba, sai dai a ce a iya cewa ta ina ka samu. Hanyar samun kawai musulunci yake dubawa. Idan hanya ce mai kyau, to wannan kuma dukiya ta zama mai kyau. In an zo kashe ta kuma, wajibi a kashe ta ta hanya mai kyau da shari'ar musulunci ta ajiye. Muna fata Allah taimake mu. Sannan abu na gaba shine hanyoyin da musulunci ya haramta a samu dukiya ta waɗannan hanyoyi ɗin. Na farko, mutum ba zai yi sata ya ce ita ce sana'arsa, a in ya samu dukiya ya samu halal ba. A'a, sata haramun ce. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yana ce mana: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Allah subhanahu wata'ala ya ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannuwansu. Ma'ana masu hukunci idan suka kama ɓarawo ko ɓarauniya, matuƙar sun shiga inda ba a yadda su shiga ba, kuma suka ɗauki dukiya, kuma dukiyar ta kai rubu'u dinar zuwa sama, kuma suka fita daga wurin da suka ɗauka ɗin, aka kama su, kuma ba su da wani haƙƙi a cikin wannan dukiya, ba wata shubuha da za a iya ko wani tawili da za a iya danganta su da cewa suna da wani haƙƙi a ciki, to wannan in ba wannan, musulunci ya ce a yanke hannun ɓarawo. Saboda haka musulunci ya hana samun dukiya ta hanyar sata. Sata haramun ce. Satan nan babba ce da za a yi da biro a yi rubutun ƙarya a ɗebi kuɗi, ko kuma sata ce ta ɗaukar kaya ko ɗaukar dukiya ɗin, duka haramun ne. Musulunci bai yadda da sata ba. Saboda haka a guji hanyar samun dukiya ta hanyar sata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Mai sata ba zai yi sata ba a lokacin da yake satar a matsayin mumini. A'a, sai an cire masa imani sa'an nan sata, wato yayi sata. Watakila kuma idan ya tuba a dawo masa da imaninsa. Muna fata Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.